Shuhada ba su mutu ba, suna da rai a wurin Ubangijinsu kuma suna samun arziki. Amma me muka yi da wannan saƙon wanda suka bar mana? Shin mun bi sahunsu? Muna kare martabarsu? Ko mun bar su a matsayin tarihi da ba zai canza rayuwarmu ba? Biyan haƙƙinsu ba yana nufin kuka ba ne kawai ko kuma tunawa da su a rana ɗaya. Biyan haƙƙi yana nufin gina al'umma bisa gaskiya, kare 'yancin talakawa, faɗakar da duniya akan irin zaluncin da aka yi musu, ci gaba da ɗa'a da tsoron Allah irin rayuwar da suka zaɓi su mutu a kai. Ya zo a cikin Alƙur'ani mai girma a cikin Suratul Ali Imran aya ta 169 cewa Bismillahirrahmanirrahim Ash-shuhada'u inda rabbihim yarzuqun. Shahidai suna da rai a wurin Ubangijinsu kuma suna karɓar arziki. Ya zo a hadisi daga Imam Ali alaihi salam yana cewa mutuwa cikin adalci ya fi rayuwa cikin wulaƙanci. Shahidanmu su ne hasken tafarkinmu, mu tuna da su, mu bi sahunsu, sannan mu raya al'amuransu. Wannan saƙo ne daga Shahidanmu TV, muryar gwagwarmaya da gaskiya. Zainab Abdullahi, Shahidanmu TV. Assalamu alaikum wa rahmatullah.